Salamu alaikum. Salamu alaikum. Haba uwar gida. A matsayina na mijinki, na dawo daga neman abinci kuma na yi miki sallama baki amsan ba, baki zo kin tarbe ni ba. Me ya faru? Anya ku kina neman albarka a cikin aurenki?
Dakata. Dakata. Ai kai ma baka neman albarka aure. Inda kana neman abin da kai da ba za ka yi ba tun safe da ka fita ba karin safe ba na rana. Sannan ka da ka neman magana albarka aure? Kai kana neman albarka aure kenan abin da kai ya kyauta?
A'a, to da ba sai ki ranta mun ba, tunda in kin ranta kin san ƙarshen wata sai na baki, kuma ina baki. Sanin kanki ne ke ma kin sani.
Baka biya na ko sisi. Duk ranta makan da nake biya na kake yi? So nawa ina ranta maka kuɗi? Har kuɗin dashin mutane mun kusa cinye shi. Yanzu ban sanya za a yi ranar ɗauka ba.
To, sai ki auna ki ga rayuwa, maza mu abin tausayi ne. Duk mutumin da yake namiji mai iyali abin tausayi ne. Fita ike ya nema da ƙyar ba kusan yaya ake ba. Da mace za ta fita ta ga yadda mijinta yake gwagwarmaya wajen nema, da ta tausaya mata. Wani direba ne, wani dako ike yi, wani bara, wani duk gashi nan iri abubuwa daban. Wani walda, wani ƙira. Kuma kina kallon yanzu ni koyarwa nake a makarantar nan. Albashi na ba isa ta ike ba, ga bashe bashe. Gashi ba allowance nake samu ba. Ga kuɗin haya. Rayuwar da yawa. Kuma yanzu in kika auna ciki ne fa a tare da ke wata 3. Kuma sannan yanzu kin san na fara wahalarsa, ban san ma ya zan yi ba, duk inda zan je yanzu bashi ake bi na, kowa bi na bashi yake. Har fa suna aka nema aka samu a unguwar nan. Duk inda na wuce sai ki ji ana ci da bashinka, abin ya isha har dan kira wai ci da bashinka. Kuma ki duba ki ga da muna sama an da mu ƙasa, da ƙasan ma kuma falle ɗaya. Yanzu ana nan ana nan sai dai ki ji gobe an ce waje rot.
Ai duka ka jawo Gaskiya.
Kin ga mai gari yawa ya kenan. Rike mun wannan ɗan shigan ɗan kewaya saboda yanayi in ɗan je in yi bawali.
Wato akwai abubuwa da suke damuna da nake so mu tattauna. Ka lura da yadda ƙaramar hukumar ta zama ita ce koma baya, ko ita ce mafi komawa baya in ka dubi ƙananan hukumomin? Duk ƙaramar hukumar da take jihar nan babu ƙaramar hukumar da ke komawa baya irin ta. Sakamakon rubabbu ko raunanan shugabanni da muka samu marasa kishi a baya. To wannan ya dame ni da kyau. Shi sa na ce bari in kira ka mu yi tunani wannan abu da tashin hankali. Kana kallo inda mutane suke sintiri suke zuwa wajen asibiti. In ka je ba sunansa kawai gai ga wani guri da aka ajiye don wani sunan asibiti, amma duk abin da asibiti ke buƙata babu ƙwaya ɗaya da yake da shi.
To babban abun da zai baka tsoro ko mamaki ba a nan gizo yake saƙa ba. Domin sai ka gama aunawa ka duba kana ganin mutumin kirki ne wannan, wallahi sai ka ga gaba ɗaya ya canja daga inda ka ajiye shi.
To
wannan ita ce take ba mu wahala.
Ka duba ka ga hanyoyinmu duk inda za ka je sun zama kwazazzabo, makarantunmu babu, tun ana iya karatun a cikin aji to ya zama sai a haƙura a fita, don ajin ba zai hana ruwa ya shiga ba, kuma ba zai hana sanyi ba, ba zai hana iska ta taso ta tafi nan ba, saboda kawai babu abubuwan duk da ya kamata a ce akwai ajin. Malaman ba su da kulawa, abu duk ya lalace. Matasan babu aiki, ga waɗanda sun gama karatun babu aiki, ga waɗanda su kuma a'a ba su yi karatun ba kuma lokaci ya yi aljihunsu yana buƙatar kuɗi, al'aurarsu tana buƙatar aure, zukatansu suna buƙatar, jikinsu yana buƙatar ado, su sa kaya mai kyau kawai. Kuma ka ga da mutane suke sintiri a ƙofar gidajen ba ina kai ƙara ko ina kukan ba zan ko na kasa ba. Daga ni har kai har wani kowa ba kasawa ya ba, baƙi yake ba, amma da mu da muke zuwa a ce mu taimaka kaza, mu taimaka kaza, mu bayar, da waɗanda suke zuwa mu taimaka mu ba su ɗin, duk mun haɗu mun sani cewa ba za mu iya ba, dan Allah ne yake yi.
Wallahi ni abin da nake ɗauka in ba mutane, wallahi na san ba zan iya ba, Allah ne ke yi.
Gaskiya ne.
To tun da haka ne, ka san ba zai ɗore ba. Me tunaninmu ya za mu nemo wani zakakuri yadda duk za mu samu shugaba na gari don a ɗauke mana waɗansu daga cikin abubuwan nan.
Gaskiya.
Idan aka samu samarin mu suka samu aikin yi, yawan bani bani za ta ƙare, kuma yawan rigingimu za su ƙare. Mutum ya fita da safe yana da aikin yi, ya zama hankalinsa ya tafi can, in ya dawo ba abin da yake buƙata sai huta don gobe fita ya aikin.
Haka ne. To amma abin da ya kamata mu yi bayan mun duba mun auna ɗin mun tace. To wallahi sai ga mutum bayan ya shiga cikin ofis ɗin wani sabon rashin imani ya tsina a cikin zuciyarsa. Ya manta da kowa daga matarsa sai 'ya'yansa. Su ne mutanen da za ga ina tunani a cikin harkar nan.
To wannan ka faɗi gaskiya, amma dai ya kamata mu bincika mu duba. Ka ko san mun shiga musiba. Daga lokacin da aka wawa kami ana neman mai gaskiya, sai an yi lalube, an yi lalube, ana bincikawa. Duk wanda aka ɗauka a sai dai a ɗauke su cikin shakka da kokwanton ko zai iya. To wallahi alƙiyama ta tsaya. Wallahi tallahi ƙyaras ya rage kawai mu ji ya tashi.
Inna lillahi wa inna.
Wala Kamalu, ga kwana biyu.
Akaram kallah. Lafiya wallahi. Ya, wallahi kamiya za ka bani.
Za a bani. Kayan miya.
Eh wallahi. Naira nawa ne?
₦80 kenan. Allah ta ba za ka biya, 80 za ka biya.
Ɗaya, ɗaya, ɗaya. Tumatiri na naira 15.
Eh. Kaga shi kenan ka 70. Sarkin nasi.
Naira 40 zan bayar.
To je ka. Kucin bashi yaran. Ah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da Allah wannan nake so, da Allah za ka haɗa mun kayan miya kamar ran.
Kamar nan.
Eh, kai haƙuri da ni, idan aka yi albashi zan biya ka.
A'a. Gaskiya saboda yau ka zo, gobe ka zo, jibi ka zo, bashi kullum kai ne bashi. Duk garin da ban ga mai cin bashi ba kamar ka. Duk garin nan.
To in ka kula, duk mutumin da ya taimaki wani ai Allah zai taimake shi.
Na san wannan sosai ma kuwa.
Kuma yanayin ƙasar nan zaka duba, duk wanda yake cikin ƙasar nan yanzu ya riga ya san abin da ƙasar nan take ciki.
Haka ne.
Da haƙuri ake, bashin nan kowa cinsa ike yanzu.
Eh, haka ne, amma gaskiya ni ba zan iya ba saboda kai kullum ba biya sai bashi. Kuma kana samu.
Ba za ka iya ba.
Gaskiya ban iya ba saboda ai kana samu. Kullum kai ne cin bashi. Ba zan iya ba wallahi. Wallahi a je gaba. Saboda tashi a nan. Kullum cin bashi.
Allah ya iya mu.
Kullum cin bashi. An yi a din. An yi a din.
Wai yanzu man za a zuba ma ne ko?
Eh mana, amma ka bari zuwa anjima sai mun abin nan mun ko ba eh.
Zuwa an jima ko tsaftar na tayi. Kai dai kawai dai.
Salamu alaikum.
A haba kai ba za ya ka ko ba ka ba ne.
Malam Ibrahim, da Allah mai nake so za ka bani kwalba ɗaya. Sai ka haɗa da wancan kwalba ɗayan. Abin da ya sa ka ga ban zo kwana biyu ba, ɗan zazzaɓi ne. To in an yi albashi sai in haɗa da Allah in baka.
Abin da wata 3 kai ina neman ka, ka zo ka kawo min wannan ba kawo min ba. Kuma akan mun zan ƙara baka wani bashi? Ai.
To ka bari idan na tashi sai in zo in kama, ba komai.
A.
Na? Wallahi ba zai yiwu ba.
Kuma sai ka bani. Ba wat ai
Wallahi haddace mun kwala kamar wanda ne maka sata.
Malam, me ke
ɗaya kenan.
Yo ko fashi ne na harbi mutum da bindiga na kwaci motarsa, ai mun haka a garin nan.
Yanzu magana kuɗi muke yi akan ina so in yi aure ma.
Wallahi malam, magana ce ta mai ne da na siya a hannunsa, kuma larura ce ta sa ban kawo masa kuɗin ba. Ai sai ya mun afuwa ko?
Kai dai ka sani mu.
kai mai gida isa ka ci bashin sai kai wannan tsawon lokacin ba kawo ba.
Bashi ƙasan nan ma Najeriya binta bashi ake. Cika ni.
Ka bani kuɗi na kawai.
Ba ni da su. Kuma bashi hanji ne yana cikin baban kowa. Kuma kakka ƙara samun baki a magana tunda ba gurinka na zo ba.
Mai gida, ka bi an kula fa, ni nan daga gani fa kawai dai zan dan daga ma kafa ne saboda kai babba ne, shine zan dan ma respect, amma mu dan daga mu ba ma jin magana in iskan kanmu ne.
Cika ni. Cika ni mana.
Ba ka ra'ayi ba. Kai, me zafi haka? Wait, me zafi haka? Ba ka ra'ayi ba.
Ina zuwa, ina zuwa, cika, ina zuwa, bari gyara, ina zuwa.
Ina zuwa, ba ka ra'ayi ba. Wait, tsaya, tsaya, tsaya.
Cika ka gani, cika.
Ba ka ra'ayi ba.
Ni na san me zan, ina zuwa.
To shikenan.